لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Yan uwa waɗanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wani sabon shiri, shiri na shida a cikin jerin rayuwar sahabbai. A wannan mako idan Allah ya so za mu ci gaba da abin da muka soma bayani a satin da ya gabata na wato darajoji da falaloli na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ba manta ba, a makon da ya gabata mun faɗi cewa hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi maganar matsayin sahabbai da darajarsu, akwai waɗanda suka zo game sun haɗa kowa da kowa, akwai waɗanda suka keɓanci dangin Annabi da iyalan shi, wato matan shi da 'ya'yan shi da jikokin shi. Sannan akwai wanda suka danganci muhajirai da ansarai, akwai wanda suka danganci mayaka kamar masu wanda suka yi Badar ko Tabuka ko Hudaybiya da makamantansu. Akwai wanda suka kuma keɓanci ɗaiɗaikun mutane. To mu yi alkawarin za mu kawo muku mutane 40 waɗanda kowane yana da hadisi da ya keɓance shi na falala da daraja. Amma kafin nan yana da kyau mu yi maganar matsayin wato iyalan Annabi da kuma muhajiruna da ansar. Kasancewa cikin iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja ce kuma matsayi ne, ba wai a wancan lokaci ba, ko a yau idan aka tabbatar da kai kana cikin dangin manzo Allah, to ka samu wani matsayi a musulunci matuƙar kana musulmi. Wanda zai zama dangi ne na Annabi amma ba ya da kima shine wanda ya zan dangi Annabi amma ya kafirce. Kamar yadda Abu Lahabi mun ga dangantaka kudda kudda zumunci da ke tsakanin sa da mahaifin manzo Allah, amma kuma wannan bai cece shi ba. Saboda haka jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dangogin manzon Allah, ma'ana 'yan Banu Hashim, har zuwa wannan lokacin da muke ciki suna da kima a musulunci, kuma duk inda aka same su, duk inda aka san su, aka tabbatar da su, to ya kamata a girmama su, ya kamata a darajanta su, ya kamata wato ainihin a taimake su saboda ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka soma da iyalin Annabi, ina nufin matansa, za mu ga ayoyin Alƙur'ani da dama ma sun sauka dangane da su. A Suratul Ahzab Allah tabaraka ta'ala ya ta kira su ya ayyuha ya nisa annabi, ya nisa annabi, ya nisa annabi, har ya ce musu ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. Ya ku matan Annabi, ba ku yi ɗaya da kowa cikin mata ba. Don haka duk da ‘ya'ya mata na manzo Allah ba su kai ga matan shi ba, in ji Alƙur'ani. Ɗiyar kowa ba ta kai ga matan manzon Allah ba, matar kowa ba ta kai ga matan manzon Allah, uwar kowa ba ta kai ga matan manzon Allah ba. Matan manzon Allah su ne iyayen muminai, kamar da Allah ta'ala ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. ‘Ya'yan manzon Allah suna da daraja, suna da matsayi. Alƙur'ani ma ya faɗi darajarsu. Kuma idan na ce ‘ya'ya ba ina nufin ‘ya'yan cikinsa kaɗai ba, a hatta da jikoki da tattaɓa kunne har ranar alkiyama. Duk wanda ya samu shiga cikin wannan dangi mai albarka to ya yi riba. Allah tabaraka ta'ala da cewa wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Waɗanda suka yi imani sannan zuri'ansu ta bi su bisa ga imani, to ranar alkiyama za mu riskar da zuri'an nan tasu zuwa gare su cikin aljanna. Kaga ashe zuri'an manzon Allah ba ta zama cikin aljanna ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku ko ta huɗu ko ta biyar ko ta shida, sai dai ta bakwai gaba ɗaya. Zuri'an manzon Allah waɗanda suka yi imani ba su zama ɗaya da zuri'a kowa a duniya, dole su zamo cikin aljanna.
Amma wanda bai yi imani ba, to ba a shiga aljanna sai da imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata illa nafsun mu'mina. In ba rai mai imani ba, kowa bai shiga aljanna, komai matsayinka. Saboda haka kenan ko kana dangin manzo ko kana zuri'an manzo, to yi ƙoƙari ka zama mai imani, yi ƙoƙari ka yi aikin ƙwarai. Wannan shi zai sa ka zamo tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To haka dangi na yan uwa makusanta, makusantan manzon Allah a cikin jama'a suna da yawa, amma wasu sun fi wasu kusa. Misali, duk Balarabe yana kusa da manzon Allah ga dangantaka, saboda manzon Allah Balarabe ne. Duk ba Quraishi yana kusa da manzon Allah ga dangantaka, saboda jikokin Quraish, Fihr ibn Ghalib, sun haɗu gaba ɗaya a wannan kakan nasu. Amma waɗanda suka fi kowa kusa da manzon Allah su ne Banu Hashim ibn Abdul Muttalib. Don haka Hashim ibn Abdul Muttalib kaka ne ga Annabi, shi ne mahaifin babansa Abdullahi. Afon Abdullahi ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, haka ne, shi ne mahaifi Hashim ibn Abdul Manaf kai, shi ne uba ga mahaifin manzon Allah. To da mahaifin manzon Allah da 'yan uwan haifuwarsa gaba ɗaya da zuri'an wannan gidan gaba ɗaya har zuwa ranar tashin alkiyama, duk wanda an mai imani cikinsu yana da daraja, ya zamo dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai sun ce ba wai Banu Hashim kai ba, a'a, duk Banu Abdul Muttalib, duk Banu Abdul Muttalib gaba ɗaya, duk wanda yake yana cikin gidan Abdul Muttalib, wanda wannan a ƙasashen da wato ainihin wannan dangi suka yaɗu, kamar irin Jordan, kamar irin Yemen, kamar irin Saudi Arabia, to a wannan ƙasashe an san su, an san dangogansu, kuma gidaddaji ne. Kowane gida za a faɗe shi, kamar yadda a nan ƙasar mu za a ce gidan wane da gidan wane da gidan wane, kowa an san matsayinsa, an san danginsa. To waɗannan gabaki ɗayansu suna cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta musu sadaka. Ya ce idan mutane sun cire daudar jikinsu, daudar dukiyarsu, kada a basu, saboda su matsayinsu ya wuce nan. Amma kuma ya ware musu kashi 4 cikin 100 na dukiyar al'umma. Inda a ce muna ɗabbaƙar da shari'a musulunci a ƙasar nan, kai ko da a jiha guda daga cikin jihohin arewacin Najeriya, misali jihar Sokoto, a ce income ɗinta kashi 4 cikin 100 gaba ɗaya a ware ma jikokin manzo Allah da danginsa sallallahu alaihi wasallam, kaga da ba ƙaramar dukiya ba ce za ta kasance a gare su, amma su an haramta musu cin sadaka. To sai maganar muhajirai da ansarai, waɗanda suke bima iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina nufin danginsa. Maganar hijira mun yi ta can baya a cikin Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani ya bayyana matsayinta da muhimmancinta, ba na wasa ba ne. Abinda hijira ke nufi shine ƙaurace ma garinku don ka tai garin da za ka yin addini. Ma'ana garinku ba a bari kai addini, sai ka tashi daga garin ka je garin da ake iya barin ka kai addini. Wannan shi da abin da ya faru ga sahabbai lokacin da suka hijira ta farko zuwa Habasha, da hijira ta biyu, da lokacin da Annabi ya ɗauke su gaba ɗaya zuwa Madina. Suka tafi guda guda, suka tafi ƙungiya ƙungiya. Akwai wanda suka tafi su biyu, akwai wanda suka tafi su uku, amma mafiya guda guda suka sulale saboda su tsira da mutunci su da rayukansu suka isa Madina. To a wurare da yawa Allah ta'ala ya faɗi matsayinsu, kuma wasu mun kawo su can baya cikin ayoyin Alƙur'ani mu kawo, amma babu laifi saboda bayyana muhimmancin su mu yi nuni zuwa ga wasu ayoyin, saboda yana da kyau mu san matsayin waɗannan mutane. Kuma ba mutane ne 'yan ƙalilan ba, mutane ne masu ɗimbin yawa. Domin ko duk tsawon shekarun nan 13 da manzo Allah yana kira zuwa ga musulunci, wanda duk yin musulunta a wannan lokaci, to matuƙar ba wani ciwo ko rauni ke da shi ko tsufa ba, to ya yi hijira zuwa Makka. Saboda ka su ɗaruruwa ne. Allah ta'ala ce innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabilillah. Anan sai Allah ya gwama hijirar da suka yi da jihadin da suka yi, domin da suka yi hijira suka bar Makka suka tai suka bi Annabi, ba za su kai kai suka yi zaune suna noma ana ba su abinci ba, a'a, jihadi suka yi, suka yaɗa kalmar Allah. Sai Allah ce ula'ika yarjuna rahmatallahi wallahu ghafurur rahim. Waɗannan kaji masu ƙaunar rahamar Allah, kuma Allah mai gafara ne mai jin ƙai, don haka zai ba su. Wani a Bakara kenan. A suratu Ali Imran sai Allah ce fallazina hajaru Wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayyi'atihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar thawaban min indillah wallahu indahu husnul thawab. Allah ce fallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira suka bar Makka zuwa Madina, wa ukhriju min diyarihim, aka kore su daga gidajensu ba don suna so suka fita ba, wa udhu fi sabili, aka cutata musu saboda ni. Kaga duk abin da ya same su a Makka don Allah ya same su. Shi yasa muna ƙara maimaita, babu nifaka a Makka. Kowa yi addini Makka don Allah ya fi sabilillah yi. Da haka ma zuwa suna tuhumar manyan sahabbai da nifaka, jahilci ne yake da baibaye, wato yake da baibaye da su, yake tattare da kwakwalensu. Sannan Allah ya ce wa qatalu wa qutilu, suka kashe aka kashe su, la ukaffiranna anhum sayyi'ati, lalle zan karkare musu zunubansu, wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma lalle ina shirin shigar da su gidajen aljanna wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, thawaban min indillah, wannan lada ce daga wurin Allah, wallahu indahu husnul thawab. Duk wata lada ta ƙwarai tana wurin Allah. A suratul Anfal ma Allah ce innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, nan sai hada da ansare sai ce wallazina awaw wa nasaru ulaika ba'dhum awliya'u ba'd. A cikin suratul Anfal har wa yau Allah ce wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah wallazina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Sai ya gami muhajirun da ansar, ya ce dukkan su ne mummunai na gaskiya. A cikin suratul Tauba ya ce allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan inda Allah wa ulaika humul faizun yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannatin lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abadan inna Allah indahu ajrun azim. A suratul Nahl Allah ce wallazina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu lanubawwi'annahum fid dunya hasana wala ajrul akhirati akbar law kanu ya'lamun. A cikin suratul Nahl har yau summa inna rabbaka lillazina hajaru. Wato ina son mu lura cikin Alqur'ani yau magana hajaru, hijira, ba so guda ta zo cikin Qur'ani. Suratul Hajj wallazina hajaru fi sabilillahi thumma qutilu aw matu la yarzuqannahum Allahu rizqan hasana wa inna Allaha lahu khairur raziqin. A cikin suratul Nisa wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kasiran wa sa'a. To haka za mu ga wurare da yawa cikin Qur'ani Allah na maganan hijira da matsayinta da muhimmancinta. Saboda haka mutanen nan da suka bar Makka suka bi manzon Allah zuwa Madina, to sun riga sun cimma wata daraja da wani matsayi wanda kowa bai iya kai gare shi. Idan muka koma ga hadisai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a hadisin Amr ibn al-As radiyallahu anhuma cewa amma alimta anna al-islam yahdimu ma kana qabla wa anna al-hijrata tahdimu ma kana qablaha wa anna al-hajj yahdimu ma kana qabla. Manzala ce ma Amr ibn al-As, shin baka sani ba ai musulunci ya roshe duk abin da ya gabace shi. Idan mutum ya shekara 40 yana kafirci, radda musulunta, musuluntan nan tasa ta roshe duk abin da ya aikata na barna. Sai ce wa annal hijrata tahdimu ma kana qablaha, hijira ita ko tana goge duk abin da ya gabace ta. Wa annal hajja yahdimu ma kana qabla, shi ma aikin hajji yana roshe abin da ya gabace shi. Allahu akbar. Wannan falala kenan bata tsaya ga sahabbai su kaɗai ba. Inda shiga musulunci kaɗai ne, to mu da muka tsufa cikin musulunci wannan falala ko da muka tashi cikin musulunci ba za mu same ta ba. Inda hijira ce kawai mu a yau ba za mu same ta ba. Sai Allah ce aikin hajji ma yana rushe abin da ya gabace shi. Don haka ya kai wanda ya yawaita aikin zunubi, ya kai wanda ke tsoron Allah ya kama shi da miyagun laifuffuka, je ka yi aikin hajji da niyya mai kyau. Idan Allah ya karɓi hajjinka zai ruguje duk abin da ya gabata na zunubi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce ma Abu Fatima ad-Damri, alayka bil hijrati fa innahu la mithla laha. Ina baka shawarar kai hijira, duk cikin ayyukan addini ba abin da ya kai matsayinta. Saboda wanda suka yi hijira lokacin da ake hijira, to babu shakka sun riga sun cimma matsaya. Wani zai ce to ni ma yanzu bari in ƙoƙari in hijira, to daga ina zuwa ina? Ana hijira ne daga kafirci zuwa musulunci. Kai inda kake kafirci ake yi, idan kafirci ake yi kuma ba a bari kai musulunci, to babu shakka ya wajaba kai hijira. Amma ko ana kafirci idan kana iya yin musulunci, To babu dalilin yin hijira, sai dai ka tsaya kai gwagwarmaya da kafircin nan, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan sauran annabawa da manzanni. Duk da wajen ba da sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara mana tsarin yadda za a zaɓi limamai, cewa yayi ya ummun nasa aqra'uhum likitabillah, ko ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Idan an zo ba da sallah, to wanda za a sa ya limanci shine wanda ya fi kowa iya karatun Qur'ani. Da kaga abin da muke yanzu ga unguwa, misali, in an zo ba da sallah ko sallan jana'iza ko menene, sai a gabatar da wanda ya fi tsufa cikin anguwa. Wannan kuskure ne. Ba tsufa ake la'akari da shi wajen ba da sallah ba. Kai, ba ma haka ba, ba ilimin addini kaɗai ake la'akari da shi ba. Don haka babban malamin unguwa, in ga wanda ya fi shi ƙira'a, ya fi shi iya karatun Ƙur'ani, shi ko malami ne na tafsiri, malami ne na fiƙihu, malami ne na tarihi, malami ne na bandiki, malami ne na balaga, ya iya koyar da nahawu, ya iya koyar da tauhidi, amma ga wanda fi shi ƙira'a, to manzo Allah ya ce ƙari'in nan shi an limami. Ya ce wa aqdamuhum qira'atan, wanda ya fi su dadewa da ɗaukar ƙira'a. Don haka in mahardata ma sun taru, to wanda ya riga har da cewa shi ake wa liman. Ya ce fa in kanat qira'atuhum sawa'an falyummuhum aqdamuhum hijra. Idan sun zan duk alarammomi ne, ko kuma duk matakin har da su ɗaya ne, matakin karatun su guda, yan aji guda ne na ƙira'a, manzo Allah ce to adibi wa ya riga su yin hijira, wannan shi ma matsayi ne da zai sa a yi limanci. Fa in kanu fil hijrati sawa'an falyummahum akbaruhum sinna. To idan duk waɗanda aka faɗi sun yi daidai, yan aji guda ne ga karatu, sannan rana guda sun kai hijira, Annabi ya ce to adibi wa babba. Haka maganar shekaru addini ba a watsi da ita, tana da matsayi, amma takan zo ne bayan la'akari da wasu abubuwa, takan zo ne bayan an diba ƙira'a, an diba hijira, an diba sanin addini. A wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganan musulunci da hijira da jihadi, kamar da muka ji ayoyi na faɗi, sai ce faman fa'ala zalika minhum famata kana haqqan ala Allah an yudkhilahu aljanna. Duk wanda ya musulunta, yayi hijira, yayi jihadi, ya zama alhakin da Allah ya ɗora ma kansa cewa sai ya sa shi aljanna. Aw qutila kana haqqan ala Allah azza wa jalla an yudkhilahu aljanna. In kuma an kashe shi, ya zama wani ƙarin alhaki da Allah ya ɗora ma kansa cewa sai ya sa shi aljanna. Wa in gharika kana haqqan ala Allah an yudkhilahu aljanna. In ruwa ya fada ya nutse, ya zama alhaki sai Allah ya sanya shi aljanna. Aw waqasatu dabbatu kana haqqan ala Allah an yudkhilahu aljanna. Ko da dabbar sa ta take shi ya mutu, ya zama alhaki a wurin Allah sai ya sanya shi aljanna. A wani hadisin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana za'imun liman amana bi wa aslama wa hajar bi baitin fi rabad aljanna wa bi baitin fi wasat aljanna. Manzo Allah ya ce na lamunce ma duk wanda ya imani da ni, ya musulunta, ya yi hijira, to na lamunce masa zai samu gida biyu: gida a babbar farfajiya ta saman aljanna, sannan da gida a tsakiyar aljanna. Don haka muhajiru na gida biyu gare su cikin aljanna. Kaga ba laifi ba ne, ko a duniyan kana da gida biyu ai ka ji daɗi. Yau kana nan, gobe kana nan. Inda ake gajiya da wani gida kenan, bare inda ba a gajiya da gida. Da amma ɗaukaka ce, manzila ce, matsayi ne. Don haka kana da main house, kana da guest house kuma aljanna. Kuma wannan yana fi rabad aljanna, wannan yana fi wasat aljanna. Wato wurare kwatas ɗin da kowa ya fi buƙatar su bisa ga wani wuri ba su ba. Da wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyul imani afdal? Sai ce alhijra. Duk cikin ayyukan da mummunai ke yi, wanda ne mafi daraja? Manzo Allah ya ce hijira ita ce tafi komai matsayi a addini. A wani lokaci Abdullahi bin Amr bin al-As ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya masa tambaya, ya ce atalamu awwala zumratin tadkhulu aljannata min ummati? Ka san waɗanne jama'a ne na farkon da za su shiga aljanna daga al'ummata? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Yace wallahi ban sani ba, Allah da manzo adda sani. Qala al-muhajirun. Manzo ya ce inda al'ummata ne, ƙungiya ta farko da za a fara buɗe mu aljanna ta shiga su ne muhajirun, wanda suka yi hijira tare da Annabi.
Yatuna yawmal qiyamati ila babil jannati wa yastaftihun. Ranar alkiyama su za su zo ga ƙofar aljanna su nemi a yi musu izinin shiga. Fa yaqulu khazanatu aw qad husibtum? Sai masu tsaro aljanna su ce, to ku an maku hisabi ne? Ai sai an gama hisabi yake shiga aljanna. Fa yaquluna bi ayyi shay'in nuhasab? Sai me za a mana hisabi? Wa inna ma kanat asyafuna ala awatiqina fi sabilillah hatta mutna ala zalik. Mu takubban mu bisa kafadun mu suke, muna jihadi tare da manzon Allah har sadda mun ka gamu da ajalin mu. To me za mana hisabi? Don haka su sun ma wuce farfajiyar hisabi. Mutane na ta suna jiran hisabi, su suna nan suna kwankwasa aljanna. Matsaran aljanna na tambaya, su ko suna ba su amsa. Qala, sai manzo Allah ya ce, fayuftahu lahum, sai a buɗe musu aljanna. Fa yaqiluna fihi 40 aman qabla an yadkhulaha an-nas. Sai sun yi baccin rana na shekara 40 saboda sauke gajiya, sun tashi sun yi wanka sun huta kafin a buɗe sauran mutane su fara shigowa. Da kaga wanda yake da wannan matsayi a addini. Wannan hadisi ya zo cikin Mustadrak na Imam al-Hakim, kuma ya inganta shi tare da shi da Imam Zahabi. Mutumin da yake da irin wannan matsayi a addini, kai ka zo ka ce har kana da wani abin cewa game da shi, in ka lura mutum yana yaudarar kansa. Saboda haka muhajirai sun tsallake gada. Duk wanda yake muhajiri ne cikin sahabban annabi yanzu yana cikin aljanna, ba mu shakku dangane da wannan. To abokan tafiyar su, tsararrakin su, sune ansar. Su ma akwai hadisai masu ɗimbin yawa da suka zo suna bayanin matsayinsu a addini. Misali, akwai hadisin Anas ibn Malik radiyallahu an, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayatul imani hubbul ansar wa ayatul nifaqi bughdul ansar. Alamar imani aga kana son mutanen Madina, alamar munafici aga kana kin mutanen Madina. Ansar wanda suka tarbi manzon Allah, suka karɓe shi, su Anas ɗin dan Malik, su Jabir dan Abdullah, su Ubay ibn Ka'ab da ire-irensu, da matansu da mazansu, su Abdullahi ibn Haram al-Ansari, da mata masu ɗimbin yawa da suka tarbi manzon Allah a Madina. To manzon Allah ya ce yana daga cikin alamar imani aga kana son su, sannan yana cikin alamar munafici, kai munafiki ne aga kana kyamar waɗannan mutanen. Wani ya tambayi Anas, ana ce mishi Ghailan ibn Jarir, ya ce shi wai wannan suna Ansar, kuntum tusammawna bi am sammakumullah, ko kuka sama kanku wannan suna ko Allah ya sa muku shi? Qala bal sammana Allah. Ya ce Allah shi kira mu ansar cikin Qur'ani. Akwai wani hadisi na wata mata da ta zo gurin manzon Allah, tana cikin 'yan Madina, tana cikin ansar. Ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana tare da wani ɗan yaro ƙarami. Sai manzon Allah ya mata magana. Ta tambaye manzon Allah, manzon Allah ya bata ansa. Da suka ƙare, manzon Allah ya ce mata, wallazi nafsi biyadihi innakum la ahabbun nasi ilayya, innakum la ahabbun nasi ilayya. Na rantsa da ubangijin daga hannunsa raina yake, yana iya kashe ni duk sadda ya ga dama. Wallahi na fi son ku da kowa, wallahi na fi son ku da kowa. Ansar masoyan manzon Allah ne, kuma ba a mamaki manzon Allah ya so su, ba a mamaki manzon Allah ya kaunace su, domin sun gwada manzon Allah so, sun gwada manzon Allah ƙauna. Akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke zayyana gidaje. Duril ansari banu Najjar, summa banu Abdul Ashhal, summa banu al-Harith ibn al-Khazraj, summa banu Sa'ida. Duk cikin unguwannin Madina mafi daraja mafi albarka su ne Banu Najjar, kawannin manzon Allah kenan, inda nan aka hauro mahaifiyarsa. Sannan Banu Abdul Ashhal, sannan Banu al-Harith ibn al-Khazraj, sannan Banu Sa'ida, inda aka yi wa Sayyidina Abubakar mubaya. Waɗannan unguwanni guda huɗu, manzo Allah ya ce mazauna wannan unguwannin sun fi kowa alkhairi da albarka. Yace wa fi kulli duril ansari, duk gidajen Madina alkhairi. Allah ka samu gama lafiya, ya Allah ka rufa mana asiri, ya Allah ka dora mu kan tafarkin annabi da sahabbai. Allah ka mana dace. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة.